Waɗanda suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. Kuma ana iya aiko mana da sakonnin tambayoyi ta cikin wannan shiri ne ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455, ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatawoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Da yau da ya muna Asabar ne 18 ga watan Rabi'u Thani na shekara ta 1444 bayan jira Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 12 ga watan Nuwamba na shekara ta 2022. Kuma kamar kowane lokaci, a yau ma muna tare da shi malamin namu Alprofesor Sheikh Muhammad Sani Umar Jalim OON, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda ke ba mu dama domin aiko da wato amsa tambayoyin da kuke aikowa ta cikin wannan shiri. Ni kuma suna na Anas Idris Hassan, wanda nake kasancewa tare da ku a cikin shirin, sai ku biyo mu. Akramakallah, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayyuka na alkhairi da mutum yake so ya yi a waɗannan lokuta waɗanda suke cike da ƙalubale iri-iri, mutum yana buƙatar juriya, yana buƙatar wato ƙwarin gwiwa. Wannan ƙwarin gwiwa shi zai ba shi dama ya fuskanci dukkan wani ƙalubale da dukkan wani abu da zai zo masa na cikas wanda zai hana shi aikata alkhairi. Idan mutum ya rasa ƙwarin gwiwa a irin wannan lokaci, to babu wani abu da zai iya gabatarwa na aikin alkhairi, saboda matsalolin da zai ta fuskanta yayin da ya zo gabatar da wannan aiki. To da zarar waɗannan matsaloli suka yi masa yawa, shi kuma gashi ya rasa ƙwarin gwiwa, to shi kenan zai haƙura da abin da ya so yi na aikin alkhairi. To haka nan gobe da zai ƙara yunƙurawa zai yi wani aikin na alkhairi, irin waɗannan matsaloli dai suna nan za su sake tasowa. Shi kuma tun da baya tare da ƙwarin gwiwa, to zai ƙara haƙura da wannan aiki ya bar shi. Haka zai yi ta yi, don haka rayuwarsa za ta yi ta tafiya har ta zo ta ƙare ba tare da ya assasa wasu ayyukan alkhairi ba, waɗanda su ne za su zamo masa sanadiyar samun rabauta a rayuwarsa ta duniya da ta lahira. Sai Allah ya ce faf'alul khaira la'allakum tuflihun, ku aikata alkhairi domin ku rabauta. Akwai abubuwa da mutum zai riƙe waɗanda za su taimaka masa wajen samun ƙwarin gwiwa na ya fuskanci kowace irin matsala, kuma da izinin Allah ya haye wannan matsalar ya yi nasara cikin abin da ya sa gaba. Daga cikin abubuwan da za su taimaka wa mutum wajen samun ƙwarin gwiwa akwai dogaro ga Allah subhanahu wata'ala. Dogaro ga Allah subhanahu wata'ala wanda shine riƙon sababi da mai da al'amari ga Allah subhanahu wata'ala. Ka bi hanyar da Allah ce ka bi, ka riƙe abin da Allah ce ka riƙe yayin da kake neman wani abu ko aikata wani abu, sannan kuma ka fawwala al'amarinka duka zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Shine mai kowa mai komai mai iko akan komai. Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya dogara ga Allah. Allah ce fa iza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Idan har ka riga ka ƙudiri aniya za ka yi wani aiki, ka riga ka ƙudiri aniya, ka ƙulla niyya, Allah ce to ka dogara ga Allah. Lalle Allah yana son masu dogaro gare shi. Duk sanda ka ƙudiri aniyar aikata wani abu, ka ƙulla niyyarka, to abin da ke gabanka shine dogaro ga Allah subhanahu wata'ala. Dogaro ga Allah ɗin shi zai taimaka maka wajen fuskantar kowace irin matsala. Ba za ta baka tsoro ba, ba za ta sa ka yi gwiwa ka ta yi sanyi ba. Za mu ga a tarihin Annabi Musa alaihi salam, wanda Allah ya ta maimaita shi a cikin Alkur'ani wuri daban-daban, saboda abin da yake cike da shi na izina da wa'azi da jan hankali. Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya zo ya samu Fir'auna, Allah ya turo shi zuwa ga Fir'auna. Ya zo ya samu rayuwar al'ummar Masar, musamman Banu Isra'ila, tana cike da matsaloli iri-iri. Sannan ga Fir'auna da mulkinsa na kama karya na zalunci ya cika zukatan kowa da tsoro. Babu mai iya yin wani abu wanda ya saba wa abin da Fir'auna yake so.
Ko ya tsallaka wani wuri da Fir'auna ya zana ya ce baya son a tsallaka. Don haka yayin da Annabi Musa ya zo da da'awar cewa Allah ɗaya ne, shi kaɗai ne ya cancanci a bauta masa, kuma lalle a guji zalunci, kuma Fir'auna ya bar zalunci, wannan ta sa mutane waɗanda suka fahimci da'awar Annabi Musa suka kasa wato yarda su fito su bayyana imaninsu da Annabi Musa, domin suna tsoron abin da zai biyo baya daga Fir'auna na cin zarafi da azabtarwa, watakila ma kisa. Allah subhanahu wata'ala yake cewa: fama amana li Musa illa dhurriyyatun min qaumihi ala khawfin min fir'auna wa mala'ihim an yaftinahum wa inna fir'auna la'alim fil ardi wa innahu laminal musrifin. Allah yake cewa babu waɗanda suka yi imani da Musa sai wasu 'yan samari kaɗan, saboda tsoron da suke da shi na Fir'auna kada ya fitine su, wato kada ya azabtar da su. Allah ce lalle Fir'auna ya zanto mai girman kai ne a bayan ƙasa, kuma lalle ya kasance cikin mabarnata. To shine anan Annabi Musa alayhi salam yake ƙara wato ƙarawa muminai waɗanda suka yi imani da shi ƙarfin gwiwa da su jajirce akan wannan ta hanyar komawa da tawakkali ga Allah subhanahu wataala. Allah ce wa qala Musa liqaumihi ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alayhi fatawakkalu in kuntum muslimin. Ya ku mutane na, in har kun yi imani da Allah to ku dogara gare shi shi kadai in har kun kasance musulmi. Wato ku dogara ga Allah subhanahu wataala shi kadai domin ku fuskanci wannan ƙalubale da yake gabanku da irin cin zarafi da cin mutunci da Fir'auna yake muku. Hakanan lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya ƙetare ruwa shi da mutanensa, Allah ya halakar da Fir'auna, sai Allah ya ƙara sanya musu wani aiki mai wahala, shine shiga Baitul Maqdis. Baitul Maqdis a wannan lokaci kuma yana cike da wasu mutane jabbirai da Allah ya kira wasu jabbarina, wato masu tsananin wato ƙarfi da girman kai da nuna isa. Aka ce su shiga wannan gari su yaƙi waɗannan mutane don su zaune wannan gari na Baitul Maqdis. To kaga ita ma wannan wata jarrabawa ce a gabansu, ga su su 'yan tsirari da suka gudo daga garin Masar, kuma an umarce su shiga Baitul Maqdis su yaƙi wasu mutane masu ƙarfi waɗanda kuma babu tausayi a zuciyarsu. To a nan ma yayin da Banu Isra'ila suka ƙi biyayya ga Annabi Musa alaihi salam wajen su tunkari waɗannan mutane, aka samu mutum biyu daga cikin mutanen Annabi Musa suka yi wa mutanen Annabi Musa wa'azi cewa ku shiga wannan gari. Qala rajulani min alladhina yakhafuna an'ama Allahu alaihim adkhulu alaihim albab fa idza dakhaltumuhu fa innakum ghalibun wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minun. In kuntum mu'minin. Allah ya ce sai wasu mutane guda biyu daga cikin waɗanda suke da tsoron Allah a cikin mutanen Annabi Musa sai suka ce, ya ku mutanenmu, ya ku jama'armu, ku shiga wannan gari da Allah ya umarce ku ku shiga, kuma ku dogara ga Allah subhanahu wata'ala shi kadai. Udkhulul ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum. Ku shiga wannan gari da Allah ya rubuta muku, sannan ku dogara ga Allah subhanahu wata'ala shi kadai. Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. In kuka shiga za ku yi rinjaye, kuma ga Allah shi kadai ya kamata ku dogara in har kun kasance mu'minai. Wato anan suka ƙara musu ƙarfin gwiwa akan su dogara ga Allah. Yayin da mutum ya rasa ƙarfin gwiwa, abinda zai taimaka mishi wajen samun ƙarfin gwiwa shine dogaro ga Allah subhanahu wata'ala. In ya dogara ga Allah, to Ubangiji kuma ya isan masa komai. To wannan ɗaya daga cikin abubuwa da sukan sanya wa mutum ya ji cewa Allah ya ishe masa komai kuma zai iya masa komai da ya fi ƙarfinsa. Lokacin da a mutanen wato Ƙuraishawa suka yi gangami don su zo su yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa su kore su daga garin Madina bayan sun karkashe su, sun kama 'ya'yansu da matansu bayi. A lokacin wani ya zo domin ya jefa tsoro da mutuwar zuciya a cikin zukatan sahabbai, yana gaya musu cewa fa mutanen wato Ƙuraishawa suna nan sun yi muku dandazo, don haka ku ji tsoronsu.
Alladhina qala lahum an-nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wato waɗanda mutane, wato wasu daga cikin mutane suka ce musu gafa mutane nan, ana nufin Qurayshawa, sun yi muku dandazo, fakhshawhum, ku ji tsoron su. To amma maimakon su ji tsoron su, sai wannan magana sai ta ƙara musu imani. Da buɗar bakinsu sai suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya ishe mu komai, kuma madalla da abin dogaro shine Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce wa annabi sai ya ce qul hasbi Allah alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Ka ce Allah ya isan mun komai kuma gare shi kadai na dogara, shine ubangijin al'arshi mai girma. Saboda haka yayin da abu ya ci ƙarfin bawa ko yake masa barazana, to ya ce ya dogara ga Allah kuma Allah ya ishe shi komai. Allah ya ce alaysa Allahu bikafin abda, yanzu ashe Allah bai ishi bawansa komai ba? Babu shakka Allah ya ishi bawansa komai, zai iya masa abin da wato ya fi ƙarfinsa ko ake zaton ba zai iya ba. Allah subhanahu wata'ala yana gaya wa annabinsa sallallahu alaihi wa sallama game da kafirai da suke ƙoƙarin yaudararsa, fa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin. Idan suna nufin za su yaudare ka ne, Allah ya ce fa inna hasbaka Allah, to Allah ya ishe maka, ya ishe ka komai, ya ishe ka komai. Shine ya karfafe ka da nasararsa kuma ya karfafe ka da muminai waɗanda suke tare da kai, su ne sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama. Hakanan Abdullahi dan Abbas yana cewa kalmar da Annabi Ibrahim alaihi salam ya faɗa lokacin da kafirai suka jefa shuta shine hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ita ce kuma kalmar da annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suka faɗa lokacin da kafiran Makka suka yi musu dandazo, suka yi wato taron dangi akan su zo su yaƙe su. Don haka abu na farko daga cikin abin da zai ƙara wa mutum ƙarfin gwiwa, ya samu ƙarfin gwiwa a cikin dukkan wani abu da zai sa a gaba na alkhairi, shine mai da al'amarinsa ga Allah da dogaro ga Allah da jin cewa Allah subhanahu wata'ala ya ishe shi komai. Abu na biyu shine addu'a. Mutum ya sa Allah subhanahu wata'ala a gaba yana roƙonsa, Ubangiji ya sawwaƙe masa abin da ya fi ƙarfinsa, ya sahale masa dukkan wasu wahalhalu, ya kawar masa da dukkan wasu wahalhalu, duk wani ƙalubale Ubangiji ya shiga tsakaninsa da shi, ya yi masa maganin abin da ya fi ƙarfinsa, ya riƙa yin wannan addu'a. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana addu'a akan Allah ya bashi ƙarfin gwiwa a cikin al'amarin da ya sa a gaba. Allahumma inni as'aluka thabata fil amri wal azimata ala rushd. Ce ya Allah, ina roƙonka jajircewa akan al'amari da kuma ƙarfin gwiwa a bisa shiriya, akan aikin shiriya. Don haka yana da kyau mutum ya yawaita addu'a, ko da ya riƙi sababi to kai ya aje addu'a guri guda, ya yawaita addu'a. Wannan addu'a za su taimaka masa abubuwa su zo masa da sauƙi, ya kuma iya cin galaba akan abin da a zahiri ya fi ƙarfinsa. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance a yaƙin Badar, bayan mutanen Makka sun yi masa sun wato sun yi musu dandazo, sun ninka su wajen gida uku. Amma annabi sallallahu alaihi wasallama a filin Badar, bayan wato an ja daga, ana tunanin ana ƙoƙarin wato kaurewa da faɗa da yaƙi, annabi ya yi ta addu'a, ya yi ta addu'a, ya yi ta addu'a, har gwadansa yana faɗuwa da kafaɗarsa. Abubakar radiyallahu anhu yana mayar masa, yana cewa hasbuka munashadatuka, hasbuka munashadatuka rabbak, addu'ar ka da kake tana neman Ubangijinka ya tallafa maka ta ishe ka haka nan, ta ishe ka haka nan. Wato yana tausaya wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ganin yanayin da yake ciki. To wannan yake nuna cewa duk irin shirin da kai, duk irin yadda kake ga ka shirya, ko kuma duk irin yadda kake ganin kyakkyawar alaƙar ka da Ubangiji, to kar ta hana ka addu'a. Rika addu'a, addu'a tana taimakawa wajen samun ƙarfin gwiwa da kuma tunkarar kowane irin ƙalubale kan abin da zai taso maka. Cikin irin abin da yake ƙara wa mutum ƙarfin gwiwa a cikin al'amarin da zai yi na alkhairi, Shine koyi da mutanen ƙwarai, koyi da waɗanda suke da ƙarfin gwiwa a cikin ayyukan da suka yi. Ka riƙa tuna annabawa, riƙa tuna salihai, ka riƙa tuna manya-manyan bayin Allah da suka yi fafutuka da gwagwarmaya a rayuwarsu, wanda suka wanzar da alkhairi, wanda har yanzu alkhairin nan yana gudana a bayan ƙasa. Ka riƙa tuna waɗannan mutane, ka riƙa yin tunanin ka yi koyi da su. Allah yana gaya wa annabinsa sallallahu alaihi wasallam cewa wasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Ka yi haƙuri kamar yadda ma'abota haƙuri, ma'abota jajircewa daga cikin manzanni suka yi. Allah yake ce masa ya yi koyi da waɗancan bayan Allah. Ce fa bi hudahu muqtadi, ka yi koyi da shiryarsu, ka yi koyi da irin hanyarsu. To tuna abin da bayan Allah suka yi a tarihinsu, a rayuwarsu, ƙoƙarin ɗabbaƙa wannan a rayuwar mutum yana taimaka masa wajen ya samu ƙarfin gwiwa akan abin da ya sa gaba na alkhairi. Sannan abu na huɗu wanda yake taimakawa shine zama da mutanen kirki masu ƙoƙari da azama. Ka zama tare da su a duk lokacin da wani abu ya taso maka na aikin alkhairi. Ka shiga cikinsu, ku yi mu'amala tare, ka ga irin abin da su suke yi da ƙarfin gwiwa da Allah ya ba su. To kai ma wannan zai yi naso a jikinka, kai ma ka samu ƙarfin gwiwar. A wani daga cikin magabata, an ce Imamu Shafi'i ne, yana cewa uhibbu salihina wa lastu minhum la'alli an anala bihim shafa'a wa akrahu man bida'atuhu al-ma'asi walau kunna sawa'an fil bida'a. Yake cewa ina son mutanen kirki duk da ni bana daga cikinsu. Wato wannan tawali'u ne irin na manya. Ce duk da ni bana cikin salihai amma ina son su, kuma ina fatan in samu ceto da dalilin soyayya da nake musu. Yace kuma ina ƙin wanda kadararsa ta ce saɓan Allah. Yace ko da kuwa kadara iri ɗaya muke ɗauke da ita, ba zan so shi ba. Wannan yana nuna cewa ka zamo tare da mutanen ƙwarai. Allah yana cewa annabinsa wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashi yuriduna wajha wala ta'du 'aynaka anhum turidu zinata al hayati ad-dunya. Allah ya cewa annabinsa sallallahu alaihi wasallam haƙurƙurtar da kanka tare da waɗannan da suke bautar Allah safe da yamma suna neman yardarsa. Kada idan ka ya ƙetare su kana kallon wato wani ƙyale-ƙyale na duniya. Wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawa wa kana amruhu furuta. Kada kai biyayya ga wanda muka gafalar da zuciyarsa ga barin ambatanmu, ya bi son zuciyarsa, al'amarinsa ya zanto a sakwarkwace. Allah yake gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam yayi haƙuri tare da mutanen da Allah ya musu shaida cewa suna bautar Allah ne don neman yardarsa, don neman wato fuskarsa. Wannan yake nuna maka muhimmancin kasancewa tare da mutanen ƙwarai koyaushe. Wannan zai ƙara maka ƙarfin gwiwa a cikin dukkan al'amarin da ka sa gaba. Ƙarfin gwiwa shi yake taimakawa mutum wajen nasara cikin al'amarin da yake ƙoƙarin ya ga ya tabbatar na alkhairi, kuma shi yake hana masa wato sarewa da sanyin gwiwa wanda zai sa shi ya kasa ci gaba da abin da ya niyya na aikin alkhairi. Sannan daga cikin abin da yake taimaka ma wannan har ila yau akwai wato sanin mahimmancin aikin da kake yi da manufar da ka sa kake wannan aiki. Da yawa mutane wani lokaci sukan yi abu ba san manufar da ta sa suke shi, ko ba su san irin garaɓasar da take cikin wannan aiki na alkhairi da suke so su yi ba. Shi yasa za mu ga Alƙur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cike suke akan kwaɗaitarwa bisa ayyukan alkhairi, zaburarwa akan aikata alkhairi da faɗar falalar wasu ayyuka na alkhairi, domin wannan ya sawa mutum ƙarfin gwiwa wajen abin da ya ɗauko zai aiwatar na alkhairi. Kada ya bari wasu matsaloli ko wani ƙalubale ya sa ya janye daga wannan aikin alkhairi. Wannan yana taimakawa kan aikin alkhairi ya wanzu, aikin alkhairi ya ɗore. Amma da zarar aka rasa ƙarfin gwiwa a cikin ayyukan alkhairi, to yanzu nan shikenan aikin alkhairi ba zai yiwu ba, sai a neme shi kuma a rasa a bayan ƙasa. Allah ya mana da kyau.
To amin summa amin. Malam, Allah ya saka da alkhairi. To tambayar mu ta farko yau ta zo daga wanda yake cewa malam, tambayar sa ita ce yana zaune a ƙasar Saudiya kuma yana so ya yi wa mahaifiyarsa umara.
Shine ke so ya ji ka'idojin da zai bi ko kuma tsare-tsaren da ake bi wajen yin haka.
A cikin Musnad Imam Ahmad da Jami'u Tirmidhi akwai hadisin Abu Razin al-Uqaili wanda yake cewa, ya Rasulullah, mahaifina tsoho ne tukub, baya iya zama ko akan abin hawa, shin zan iya masa hajji? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, hujja an abika wa atabir, ka yi wa mahaifinka hajji kuma ka yi masa umara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa a irin wannan hali kana iya wa mahaifinka hajji, kana iya masa umara. Wanda yake nuna kamar yadda wasu malamai suke ambata cewa mutum in ya zanto ko ya riga ya mutu bai samu ya yi umara ba, ko bai samu ya yi hajji ba, ko kuma ya tsufa tukub yadda ba zai iya yi ba da kansa, ko kuma yana tare da wata rashin lafiya wacce ba a tsammanin warkewarta da wuri, ko ba a tsammanin warkewarta gaba ɗaya, to wannan ya halatta a je a yi masa hajjin musulunci in bai yi ba, ko a yi masa umara in bai taɓa yi ba, ga wanda shi ya taɓa yin hajjin kuma ya taɓa yin umara, sai ya yi masa niyya yi, amma da waɗannan sharuɗan. Shi ya sa wannan hadisi sai da shi wannan sahabi ya faɗi irin yanayin da babansa yake. Shi ya sa wasu malamai suka ce sai waɗannan sharuɗan sun tabbata, wato ya zanto wato ba shi da ƙarfin da zai yi saboda rashin lafiya ko saboda tsufa, ko kuma ya mutu ba tare da ya samu ikon yi ba, to wannan ana iya masa. Amma mutum da ransa da lafiyarsa da ikonsa, to wannan ba a yi cewa bara a je a yi masa, sai idan akwai dalili. Ba ka cewa mutum lafiyarsa lau da ƙarfinsa ba kuma mutuwa yi ba, kawai a je a yi masa hajji ta wakilci. In Allah ya bashi kuɗin da zai je hajji ya je, in bai bashi ba shikenan yana nan ana jiran har lokacin da zai bashi, amma ba a cewa bari a je a yi masa hajjin musulunci ta wakilci, babu wannan. Amma in ya riga ya rasu bai samu ya yi ba, to malamai suka ce in yana da kuɗi sanda wato hajjin ta zama wajibi a kansa, ya mallaki kuɗin da zai je ya yi amma ya ƙi zuwa yi, to ana iya ma ɗauka daga cikin tarikarsa a bayar a je a yi masa hajji. Saboda haka ita umara ko hajji ba haka kawai ake cewa bara a je a taima mutane, mutum ya ce ya tafi umara bara yi wa abokansa, bara yi wa 'yan gidansu, bara yi wa wane, ya yi wane, a'a, sai idan ya zanto akwai wannan. Shi yasa za mu ga a cikin magabata, wato aikin magabata, ya ɗan leƙe-leƙe na banga sahabbai ko tabi'ai suna yawan umara haka bonan zatta ba, a je a yi taima wane, a yi ma wane, a yi ma wane, a yi ma wane. Ba za ka samu wannan ba, gara ma hajji wannan ana samu, amma umara haka a yi ta yin ta ba kai ba gindi, ba daidai ba ne. Saboda haka idan har mahaifi ko mahaifiya ko wani makusanci wanda ya cancanta ya yi hajji ko ya umara bai samu ya yi ba saboda rashin lafiyar da yake fama da ita, aka fitar da ƙauna, aka fitar da ran zai warke, ko kuma ya tsufa tsufan da ba zai iya zuwa yi da kansa ba, ko kuma ma Allah ya karɓi ransa, wannan babu laifi a je a yi masa umara.
To sai wanda yake cewa, malam, ni ne ake bi na azumi guda uku, kuma ya ce yana da ciwon ulcer da kuma typhoid wanda ya kai ga yanzu ba ma ya iya yin azumi. Shine ke tambayar ya ya kamata ya yi da waɗancan da ake binsa da kuma wanda ke zuwa.
To idan mutum ya zanto yana rashin lafiyar da ba zai iya yin azumi ba, kuma babu tunanin cewa zai warke, wato an riga an fitar da tsammanin warkewarsa, to wannan zai ciyar a madadin kowane azumi, zai ciyar da miskini ɗaya a madadin kowace rana da bai azumta ba. Shine wa alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'am masakin, wanda ba za su iya yi ba saboda wahala ko saboda wata cuta ko saboda tsufa, to shikenan sai su ciyar da miskinai a matsayin fansa na wannan kwanaki da na waɗannan kwanaki da ba su azumta ba. Saboda haka yayin da ya zanto akwai ana bin ka bashin azumi ka kasa biya saboda cutar da ciki tare da kai ta ƙi warkewa, ko kuma ga wani azumin ya zo shi ma, to sai ka ciyar a madadin wancan da baka samu kayi ba da kuma wannan da za a shiga shi ma a kullum ka ciyar da miskini, ko dai ka bashi dafaffen abinci da zai ce ƙoshi, ko.
Kowane miskini, ko kuma ka ba shi mudu 2 daga mudan nabi kowace rana.
To sai wani yake cewa malam, janaba ce ta same shi a wurin aiki, ya zamanto babu halin da zai yi wanka, shin zai iya yin sallolinsa da taimama idan ya koma gida ya yi wanka?
To ban san me yake nufi da ba shi da halin da zai yi wanka ba, da ya kamata ya fassara mana irin yanayi ne ya samu kansa. Shin yana ofis ne ayyuka sun masa yawa, ba zai iya tashi ya je ya wanka ba saboda ana ta jiransa kaza kaza kaza, wannan ba zai halatta masa yin taimama ba. Ko a'a, ita ma'aikatar ne babu inda zai je ya wankan, amma kuma akwai waje, watakila akwai ma banɗakuna na abin da zai iya zuwa nan ya yi wankan. To wannan duk baya halatta masa ya taimama. Ita taimama mutum yana yin ta ne da sharaɗinta, ya zamana ko dai an rasa ruwa kwata-kwata, ko kuma a'a akwai ruwan amma ba za a iya kaiwa gare shi ba saboda tsoro, akwai wani abin ban tsoro, wata dabba ko wasu 'yan fashi ko wasu mugayen mutane a gurin da ba za ka iya zuwa ka ɗebi ruwan ba, gashi kana gano shi amma ba ka iya zuwa ba. Ko kuma a'a in ka yi amfani da shi zai haifar maka da wata cuta, ko kuma cuta ce a jikinka in ka sa mata ruwa za ta ƙi warkewa da wuri. To wannan duka yana halatta maka kai taimama. Amma haka kawai saboda wani dalili da bai taka kara ya karya ba, mutum ya ce ya yi taimama, kamar waɗanda za su ce za su yi taimama saboda suna gudun kar su rasa jam'i. Rasa jam'i ba sa yi taimama. Na'am, za a iya taimama in ana gudun fitar lokaci, wato lokacin sallar zai fita, in ka ce sai ka nemo ruwa, wataƙila sai ka dafa, sai ka yi wanka, sannan ka samu ka yi alwala, sannan ka samu ka je ka yi sallah, to lokacin sallar zai wuce, to wannan za ka iya taimama. Amma dan ka rasa jam'i, jam'i baya, rashin jam'i baya hana, baya halatta yin taimama. Saboda haka da ka ce kana ma'aikata ba za ka iya yin wanka ba, ba mu san me ya hana ka yin wankan ba. Shin ya kai waɗannan dalilai da muka ambata, ko a'a wani dalili ne dai, ko dai ka ce ban ɗakunan ba a yin wanka a cikinsu, in ka je ka yi wanka zai zama da laifi, to sai ka je waje ka nemi wani wurin ba, akwai masallatai duk suna da ban ɗakuna. Haka wannan duk ba zai halatta maka yin taimama ka yi sallah ba.
To sai wanda yake cewa malam, a sallar jami'i idan mamu ya riski an shiga sallah, idan ya kabbara harama zai iya karanta addu'ar shiga sallah ne ko kuwa sai dai haƙura?
Na'am, yayin da mamu ya yi kabbara harama lokacin ne farkon sallarsa. To da abin da aka shar'anta wa mutum ya yi a farkon sallarsa shi ma mashru' ne a kansa. Ba abin da zai hana shi ya yi du'a'ul istiftah, matuƙar dai akwai damar da zai yi hakan. Abin da muke nufi da damar da zai yi hakan, ma'ana ya riski liman a tsaye, kaga a nan zai yi du'a'ul istiftah ya ci gaba da wato bin liman. Amma in ya samu liman ya yi ruku'u, kaga in ya ce sai ya yi du'a'ul istiftah zai rasa wannan raka'ar. To wannan sai ya kabbara harama sai ya bi shi, saboda shi du'a'ul istiftah ba wajibi ba ne, mustahabbi ne. Ga wanda ya samu ya yi shi ya samu wannan sunnar, ga wanda kuma bai samu ya yi ba saboda wani dalili, to wannan babu laifi a tare da shi, kuma babu komai game da sallarsa, babu wata wato wata illa game da sallarsa. Saboda haka in ya samu liman a tsaye ya kabbara harama to zai iya du'a'ul istiftah. Amma in ya samu liman ya tafi ruku'u ko ya tafi sujjada, to a nan sai ya kabbara harama sai ya bi shi a yanayin da ya same shi a ciki. Na'am.
Sai wannan mai tambayar shi kuma yake cewa malam, idan liman alwalarsa ta warware, shin dole ne sai dai ya janyo wani ba tare da ya waiga ba?
A liman idan alwalarsa ta warware to sallarsa ta yanke. Duk wani abin da aka yarda mutum ya yi baya cikin sallah shi ma zai iya yi. Saboda haka ba wai haramta masa waiwaye aka yi ba, aka ce dole sai dai ya yi abin nan, tunda ai fita ma zai yi, in ya fita zai yi kudu ko arewa ko yamma, ba lalle in ya fita gabas zai ta yi ba, tunda shi yanzu ba shi ba mai sallah ba ne. Wato a nan babu wata kaifiya da sunna ta zo da ita cewa ga yadda zai yi ya jawo mamu wanda zai cike sallar, wato wanda zai ci gaba da yi wa mutane sallah. Shi yasa za ka ga malaman fiqhu sai dai a yi ta ijtihadi, kowa ya faɗi abin da yake ganin haka za a yi. To a nan da ya an bar wa mutum damar yadda zai yi ba tare da ya rikita masallata ba, su zaci wani abu ne ko na ban tsoro da su za su firgita ko wani abu. Za ka ga malamai kamar yanzu malaman malikiya sukan ce ya kama hancinsa Kamar irin haɓo ya zo masa don ya wato ya rufa wa kansa asiri ka a fahimci yayi rihi, sai su kama hancinsu. Duk wannan dai ijtihadi ne faɗar hakan. Malaman Hanafiya su suka yi ta ma faɗaɗa abin da faɗo wasu maganganu da duk ba wani tushe a cikinsu, ba buƙatar sai an faɗe su. Saboda haka duk hanyar da mutum zai bi wajen ya ko ya yi ishara, ya yi nuni haka kawai da hannunsa cewa wani ya shige, ko ya yi ya fice, ko ma ya fita. Akan ce liman zai iya ma fita ba tare da ya wakilta wani ba, ma musu wakilta wani ya ƙarasa musu, ya ƙara musu, ya ƙarasa musu sallah. Saboda haka ba wai sharaɗi ba ne sai dole shi ne ma zai yi inaba ɗin. Wato mamu ma kansu suna iya tura wani daga cikinsu ya wuce ya ƙarasa musu sallah. Yayin da aka ga ya janye, an san cewa alwalarsa ta warware ko kuma wani uzuri da dole ya sa shi ya yanke sallarsa ya taso. Don ba lalle kowane lokaci liman ya fasa abin ya zanto warwarewa alwala ba ce. Mutum liman ne ya shiga sallah ya kabarta, an fara sallah, watakila ma an yi raka'a ɗaya, sai ya tuna ya bar wani yaro ƙarami a gindin rijiya yana wasa, kuma yaro mara hankali mai rarrafe, ya manta ya tafi ya bar shi a nan. Kaga nan akwai ceton rai. In ya tuna to dole zai yanke sallarsa domin ya je ga halin da yaron yake ciki, kai ya zanto ya rarrafa ya faɗa rijiya bai sani ba. To duk irin waɗannan sukan iya su taso wa liman wanda zai iya sa shi dole ya katse sallah ya tafi ya je ya yi wani abin da zai kiyaye rai na musulmi ko ma na kafiri in ya zama ma'asumud dami ne, dole zai iya yanke sallah domin ya je yi wannan. Saboda haka ita ina ba a ce ga wani yanayi a haka ake so a yi ta ba. Saboda haka duk yadda ta samu dai su ma musu fahimci cewa liman ya janye wani ne zai ci gaba da sallah, shikenan sai ya bi wannan. Na'am.
To sai wannan yake cewa malam, tambayar sai ita ce menene halaccin yin sallar nafila bayan sallar juma'a, saboda ya ji ana cewar ba a yi sai dai idan mutane sun fice daga cikin masallacin.
Abin da ya zo a cikin hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisin Abdullahi dan Umar yake cewa raka'ataini ba'da al-jum'ati fi baitihi, da yin raka'a biyu bayan juma'a a gidansa. Hadisin Abu Huraira a cikin Sahih Muslim, man sallal juma'ata falyusalli ba'daha arba'an, man sallal juma'ata falyusalli ba'daha arba'an, a cikin Sahih Muslim. Wanda duk ya sallaci juma'a ya sallaci raka'o'i huɗu a bayan wannan sallar ta juma'a. To wannan raka'o'i biyu ko raka'o'i huɗu ba a bambance tsakanin ina ya kamata ya yi su ba banda ina, kamar yadda wasu suke cewa in a masallaci ne ya yi biyu, in a gida ne ya yi huɗu. Wannan babu wani asali a abin nan. Zai iya yin su a gida, zai iya yin su a masallaci, zai iya yin su a gida, amma yin su a gida ya fi lada. Yin su a gida ya fi lada saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa afdalu salatil mar'i fi baitihi illa al-maktuba. Afdalu salatil mar'i fi baitihi illa al-maktuba. Sallar da tafi kowace falala ta nafila yayi ta a gida amma da ta farilla. To wannan ya ƙunshi haddasa wannan sunnatul juma'a din, sunnar wato da mutum zai yi bayan sallar juma'a. Don haka in yayi ta a masallaci bai yi laifi ba, in yayi ta a gida wannan shine yafi falala saboda wancan hadisi.
To sai wannan yake cewa malam, shin ya inganta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin sallar nafila a cikin masallaci ba?
A wannan magana ce ta ka babu inda aka rubuta wani hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi nafila fil masjid, babu wannan. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar akan yin wasu salloli, kamar misali sallar tahiyatul masjid. Tahiyatul masjid, idza dakhala ahadukum al masjid falyusalli rak'atayn, fala yajlis hatta yusalli rak'atayn. Yayin da ɗayan ku ya shiga masallaci kada ya zauna sai raka'a biyu. To ba zai yiwu ba mu ce Annabi sallallahu alaihi wasallam baya shiga masallaci sai a matsayinsa na liman, ta yadda in ya shiga kawai ta da sallah za a yi, don haka baya buƙatar ya raka'a biyu. Masallaci a lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama komai ana yi, wani lokaci ma za a tashi wani abu ya taso wanda ya shafi faɗakarwa, Annabi ya sa a yi as-salatu jami'a, a tattaro a masallaci. Zai shiga masallaci, ba limanci zai ba, zai shiga masallaci. Kuma ga wancan Koyarwar da ya bayar cewa kada a zauna sai a yi raka'a biyu. Kaga ba zai yiwu a ce shi ya zauna ba kuma ba a rawaito mana cewa shi ya shigo ya yi zaman sa bai yi ba. Sannan kuma wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ƙulla abin nan ɗin runduna aluya ta mayaƙa a masallaci. Haka masallaci a lokacin Annabi jami'a ce, komai ma ana samu a ciki da suka danganci sha'anin musulunci. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan iya shiga masallaci ba a lokacin sallah ba. To kuma ya riga ya ba da wannan dokar, kuma a rawaito cewa shi baya yi ba, bare a ce shi in ya shiga baya yi. Saboda haka kawo magana cewa bai taɓa yi ba, wannan tana da nauyi ƙwarai da gaske. Al'asulu shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi nafila, kan yi ta a gida, ya sanar da matafiyi in ya shigo, in ya dawo daga tafiya, kafin ya shiga gidansa ya yi nafila a masallaci raka'a biyu. Wannan yana daga cikin sunnar da ya koyar. Annabi yana tafiye-tafiye. To shin shi yana yi baya yi? Al'asulu shine mu ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kamar yadda ya yi umarni sahabbansa su riƙa yi. Saboda kaga wannan nafila ce ita ma, ba farilla ba ce. Da abubuwa hadisai irin wannan suna nan wanda za su iya bayar da cewa eh, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai nafila, to me zai hana, me zai haramta masa yin nafila a masallaci? Na'am.
To sai wanda ke cewa, malam, menene hukuncin matar da mijinta ya rasu alhali ita kuma tana aikin haji?
Da za ta ci gaba da aikin hajjinta, ta ƙarasa aikin hajjinta. Ba za ta fasa aikin hajjinta ba don an ba ta labarin rasuwar mijinta. Allah yana cewa atimul hajja wal umrata lillah, ku cika shi hajji, wato kun fara hajji to ku ƙarasa ta. Haka ta fara, an umarce ta da ta ci gaba ta ƙarashe wannan hajjin saboda Allah. Saboda haka za ta ƙarasa hajjinta sannan ta dawo gida, sannan sai ta fara wato bin dokoki na takaba. Da cewa a can ma duk za ta ci gaba da bin dokoki mai takaba, amma dai wannan ba zai hana ta ƙarasa hajjinta ba.
To sai mai tambaya na gaba yake cewa, malam, ya halasta mutum ya auri matar da ba ta son shi sai dai saboda tana tsoron iyayenta ta amince da auren?
In halacci yake tambaya, ya halatta mana. Ba haramun ba ne idan mutum ya auri matar da ba ta son shi, ba haramun ba ne, ta yiwu daga ba ta so shi. Illa iyaka dai kawai ana so zai a samu soyayyar daga farko don auren ya ɗore. Amma akan iya yin aure da farko ko shi ko ita ɗaya daga cikin ma'auratan dai ba haka ya so ba, amma kuma daga baya a samu soyayyar ta zo ta samu. A lokacin da Fatima bintu Qais ta zo ta ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama mutane biyu suna neman aurenta lokacin ta gama iddarta ta saki uku da mijinta ya mata. To sai manemanta akwai wani ana ce da shi Abul Jaham, sannan kuma akwai Muawiya ibn Abi Sufyan. Sai suka fito suna neman ta da aure, sai take neman shawarar Annabi sallallahu alaihi wasallama tsakanin biyun nan wa za ta aura. Annabi ya ce da ita, to kin ga dai shi Muawiya su'ulukul la mala lahu, talaka ne fitik, ba shi da komai, da haka in kin aure shi ba za ki samu wanda zai riƙe ki da bai da abin da zai riƙe ki ba. Sannan shi kuma Abul Jaham fa darrabun lin nisa ko la yada'u al-asa an atiqihi. Shi kuma Abul Jaham mutum ne da yake yawan dukan mata, dandanan zai kai mace duka, haka shi ma kin ga yana da illa. Sai ya ce da ita, in kihi Usama, ki auri Usama, shine Usama ibn Zaid ibn Haritha. Ta ce da shi ki auri Usama. Ita kuma Fatima bint Qais mace ce babba ba Quraishiya mai daraja mai asali. Shi kuma Usama mahaifinsa bawa ne, bantaccen bawa ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kuma dan lilan ma'aiki ne, Annabi yana son shi kamar yadda yake son mahaifinsa. Sai ce ki insa, ta ce lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mun haka bai na ji ba na so, to amma dai tunda shawara ce na nema kuma ya bani, sai na aure shi. Ci daga nan kuma sai na ga alkhairi mai yawa a cikin aurensa. Kaga ashe ba haramun ba ne dan mutum ya auri mutum duk da bai kwanta masa a rai ba ko baya so, ba haramun ba ne yin auren. Amma dai ana cewa a samu soyayya ne a farko saboda kada matsala ta zo ta ci gaba a cikin zamantakewar. Saboda in kana tambayar halacci ne, halatta, ba haramun ba ne.
To sai wanda yake cewa, malam, ina tambaya ne kan ingancin hadisin da ke cewa sunna ta guda biyu ce, da wacce aka farlanta da kuma wacce ba a farlanta ba. Yake cewa wacce aka farlanta tana cikin littafin Allah, riko da ita shari'a ne, sannan kuma rashin riko da ita bata ne. Ita kuma suna ta ba da ba a farlanta ba tana bata cikin littafin Allah, riko da ita falala ce, kuma rashin riko da ita ba bata ba ne. Shi ne yake tambaya.
To gaskiya ban san wannan a matsayin hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, cewa Annabi ya faɗi wannan magana cewa sunnarsa iri biyu ce.
Ban ƙi ba a samu wannan daga cikin maganganun magabata ko cikin maganganun malamai, domin abin haka yake. Wato sunna da annabi, abin da annabi ya zo da shi iri biyu ne. Akwai sunna da take farilla ce, ƙila alƙur'ani ma ya zo da wannan abin ya tabbatar. Akwai kuma sunnar da take ba alƙur'ani ne ya zo da ita ba, kuma ba farilla ba ce, amma kuma watsi da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam bata ne, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man raghiba an sunnati fa laysa minni, wanda duk zai wato guje wa sunnata baya tare da ni. Saboda haka sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama a rashin riko da ita bata ne. Mutum yayi watsi da sunnarsa, komai aka ce sunna ce sai ce to shi baya so, komai sunna ce ce a to ba dole ba ne, ba zan yi ba. To wannan zai ja shi, dan zai ja shi zuwa ga bata ne. Amma a matsayin hadisi ne ya faɗi haka cewa annabi ya ce sunnarsa iri biyu ce, wannan ban san shi ba.
To sai wani yake cewa malam, suna da private school ne, to suna buƙatar bashi na bankin musulunci, sun amince za su ba su naira miliyan 10, to amma kuma sai banki suka ce sai sun saka musu naira miliyan 3 kafin su ba su wannan bashin. Shi ne ke tambaye malam, shin hakan ya halatta, babu riba a ciki?
To ban san me zai sa shi bankin ya ce ku bashi miliyan 3 ba. In har ba zai ba ku 10 to ya ba ku 7 mana. In dai har kawai kuɗi ne ba zai iya ba ku 10 ba, to sai ce ga 7 zan iya ba ku, amma me ce sa masa 3? In an sa masa 3 don ya ƙara samun wani abu da zai yi jari da shi, to wannan ya zama riba. Duk wani bashin da zaka sharɗanta wani abu da zaka amfana da shi gurin wanda zaka ba bashi, to wannan abin da ka karɓa don ka amfana da shi sunan shi riba. Ka ce misali ba zan baka bashi ba sai dai in kai ma zaka bani, to zan baka bashi amma da sharaɗin kai ma zaka bani, to wannan sharaɗi ya zama ya ɓata abin, ya zama riba. Saka kullu qardin jarra manfa'a fa huwa riban. Wannan ka'ida ce da malamai suka haɗu a kanta. Akwai ruwayoyi da aka yi da wannan lafazin, bai tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ka'ida ce da malamai suka yi ittifaki akan ta cewa dukkan wani bashin da zai jawo wa mai ba da bashin wani amfani, wato dan ya ba da bashin dan ya amfana shi mai ba da bashin, to wannan abin sunansa riba. Wato abin da zai amfana, ka ce mutum ne ya tare ka yana a hanya ya ce ka bani bashin ka, za ka ce zan baka bashi amma da sharaɗin kayan da na saya za ka yi min gida, ko da sharaɗin za ka rage min hanya ka kai ni gida sannan zan baka bashi, to wannan kai shi gida ɗin da ya ce a yi riba sunansa. Saboda in har za su karɓi miliyan 3 ɗin don su ƙara wa kansu wani jari, to ya zama riba, baya halatta. In kuma kuɗin ne ba sa son su ba da 10, to su ba da 7 mana, me na cewa suka sa musu 3? Ban dai san ya abin kuma ka ce bankin musulunci, ban san ya za a yi bankin musulunci ya yi ta'amuli irin wannan ba, wanda duk malaman da suke tare da su za su gaya musu cewa wannan riba ce, sai dai in ko shi mai tambayar bai faɗi yadda abin yake keke da keke ba. Allahu a'lam.
To sai wani yake cewa malam, tambayar sa ita ce mutum ne mai wadata yana da masallaci a cikin gidansa, to bayan rasuwarsa sai aka raba gado, to sai aka buɗe dukkanin kofofin masallacin ta waje, aka toshe kofofin da suke ta cikin gida, amma kuma akwai wani masallacin a wannan unguwar kusa da wannan ɗin. To shine ke tambayar malam, menene mafita game da wannan abin da aka yi?
Idan ya zanto shi wannan masallaci na farko ba wai waƙafi ba ne da aka yi, in waƙafi ne zai zama na musulmi ne, na kowa da kowa ne. Masallacin duk da ba a ba da dama wasu su shigo daga waje su yi sallah ba, sai shi na cikin gidan kawai yake sallah a cikin, wani ba masallaci ba ne, wani ba masallaci sunan shi ba. Wataƙila musalla ne da mutum yake yi a gidansa yana sallah shi da iyalansa. Masallaci shine wanda za a ba wa na waje dama ya shigo, shine masallaci. Ba wai ya taƙaita akan iya wanda suke cikin gidan ba, wanda yake waje ma yana da damar shigowa, to wannan shi ake cewa masallaci. In ya zanto wani guri musalla ne yayi, su kuma suke ganin wannan musalla din ya kamata ya zama masallaci, suka buɗe ƙofa ta waje, to nan da sharaɗinsa dole a duba sharaɗin dacewar gurin, ya kamata ya zama masallaci ko bai kamata ba. In ya zanto akwai daman masallaci a waje kusa da wannan, kuma nan musulmi suke haɗuwa su yi sallah, don menene za a raba kan musulmi da wani masallaci ƙarami har ila yau, wanda yana daga cikin illolin da Allah ya faɗa har Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya bashi umarni ya je ya rushe Masjidud Dirar, masallacin da munafikai suka gina don su cutar da zamantakewa ta musulmi. Allah ya sifanta shi da cewa wa tafriqan bainal mu'minin, Ya shi dan su raba kan mu'minai. Saboda in har ya zanto masallacin waje ya isa, ba ƙarami ne ba, ba kaɗan yayi ba, to ba dalilin kuma buɗe wannan ya zama masallaci. In wani abu kuma suke so su yi wa mahaifinsu ko shi wanda yake mamacin suke so su yi masa wani abu na alkhairi, to shikenan sai su ɗauki iya su yi wa gurin kima. In har haka suke so su yi wa gurin kima cewa gurin nan zai yi nawa, a kira dillalai su duba su zai yi kaza, to su ɗau kuɗin sai su sa a wannan masallacin a gyara shi. Shi wani masallacin da ake sallah sai su ƙara gyara shi, da hali su faɗaɗa shi, da hali su gyara gininsa in ya tsufa. Sai dai wani abin da shi ma wato wannan mamaci zai samu kamasho a cikin wannan masallacin da sanda aka yi sallah a ciki, amma ba su ƙara yawan masallacin da ba a da buƙatarsa ba a gurin.
To sai ne ke cewa malam, shin akwai wasu ladubba ne na sauraron huɗuba, ko kuwa idan liman yana addu'a a lokacin huɗubar ba za a iya amsawa da amin ba, ko kuma idan ya ambaci sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za a yi salati ba?
In liman yana huɗuba ana son a yi shiru. Liman yana huɗuba so ake a yi shiru a saurare shi. Shi yasa hatta abin da shari'a ta zo da shi mai kyau, in ya zanto ana huɗuba ne akan hana yinsa. Kamar mutum ya hana wani abin da ya ga baya daidai yana yi, bai yi masa magana cewa kai wane bari, ko wane zo nan kai kaza, zo ana huɗuba an hana wannan. Annabi ce man qala li akhihi usmut wal imamu yakhutub faqad lagha. Wanda duk zai ce wa dan uwansa ishiru alhalin liman yana huɗuba, in ka ji wani ya ce wa wani ishiru, to wani nan surutu yake, to ka ce da shi yi shiru, kaga umarni da kyakkyawan abu, amma annabi ya ce faqad lagha. To wannan yayi yasasshiyar magana, wato yayi abin da bai dace yayi ba a gurin. To shi yasa shi duk abin da zai ci karo da sauraron ba a san yin sa. Idan ana huɗuba aka ambaci annabi sallallahu alaihi wasallam, zaka iya masa salati a ranka ciki ciki ba tare da ka bayyana abin ba, ta yadda zai zama watakila ya ja hankalin wasu ko ya sanya wasu ba su ji wani abin da ya kamata su ji ba lokacin da ake faɗarsa, ko kai ma abin ya kuɓuce maka lokacin da ake faɗarsa. Hakanan amin ɗin za ka yi faɗa a ciki a ƙasa ƙasa ba tare da ka ɗaga murya, don wannan ba a ruwaito cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin wannan sahabbai suna amin ba. Wuraren da sahabbai suke bayyana amin annabi yana addu'a duk an bayyana su, daga ba wannan baya daga ciki.
To sai wannan mai tambayar shi kuma yake cewa malam, shin dole ne ɗa ya baiwa mahaifin da zai iya sana'a kuɗi, duk da cewa idan an bashi kuɗin baya iya ciyar da iyalinsa da su, sai dai shi ya kashe shi kaɗai? Sannan yake cewa malam, kuma duk abin da ya baiwa mahaifin nasa sai ya kushe duk yadda ya masa kuwa. Ya ce idan ma ya siya abinci ya bayar a cikin gidan sai ya biyo shi da maganganu na ɓacin rai, ma'ana dai shi mahaifin ya fi so ya bashi kuɗin. Shi ne ke tambayar ya zai yi.
Ciyarwar mahaifi, ɗa yana wajaba ciyar da mahaifinsa yayin da ya zanto mahaifinsa ba shi da abin da zai ciyar da kansa. To yana cikin buƙata, ba zai iya riƙe kansa ba, to ɗa yana iya ciyar da shi. Amma in mahaifi yana da abin da zai ciyar da kansa, ciyarwar ɗa gare shi bata zama wajibi ba, bata zama wajibi ba. Sannan idan ihsani zai masa, to ihsani wannan ba shi ne a yi maka abin da sai ka ji cewa kai ka ƙoshi ba. Tunda wani abu ne da ba Allah ba, ba kai ko Allah subhanahu wata'ala da yake wa ɗan adam, ɗan adam baya ƙoshi. Annabi yana cewa law kana libni adam wadiyani min dhahabin labtagha lahuma thalithan wala yamla'u jawfa ibn adam illa turab. Annabi ya ce da a ce ɗan adam yana da kwazazzabai guda biyu cike da zinari sai ya nemi na uku, sai ya nemi na uku. Annabi ya ce babu abin da zai cika cikin ɗan adam sai ƙasa, wato sai mutuwa. Sai ran da aka binne shi shikenan lokacin ne dole ya haƙura. So zai wahala a ce wai ka yi abin da za ka gamsar da shi ta fuskar duniya, to kuma musamman in ya zanto kuma har ila yau shi uban mara godiya ne. Bayan mara godiya ne ya zama kuma almubazzari ne, kamar yadda shi mai tambaya yake nunawa. Don abin da ka bashi ma ba abincin zai saya ba, zai je kashe shi ne a wasu abubuwa can daban, kuma ya rena abin da ka bashi. Wannan shi kansa yin hakan ai laifi ne. Ka bashi abin da zai je ya zubar da shi a inda bai dace ba. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa la tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu li rabbih kafura. Kada ka yi almubazzaranci, domin almubazzari Masu yin almubazzaranci ‘yan uwan shaiɗan ne, shaiɗan kuma butulci ne ga Ubangijinsa, saboda shi almubazzaranci butulci ne ga Allah. Haka duk wanda zai yi butulci to yayi koyi da shaiɗan, shaiɗan butuli ne. Saboda haka baya halatta ka taimaka masa da abin da kasancewa almubazzaranci zai yi. Haka nan Allah cewa yi kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Ku ci ku sha amma kada ku yi almubazzaranci. Allah baya son masu almubazzaranci. Don haka abin ne aiki ne da Allah baya son masu yin sa. Don haka baya son wannan aikin. Abin da duk Allah baya son shi bai kamata ka taimaka wajen yin sa ba. Yi abin da zaka iya yi wajen kyautata wa mahaifinka, to amma zuciyar mahaifinka ba a hannunka take ba. Allah kuma yana ganin abin da kake yi na ƙoƙari. Kada ka taimaka masa akan abin da zai zama saɓon Allah ne. Ka taimaka masa akan abin da zai zama shiriya, zai zama wato alkhairi gare shi. Sayi abinci ka kai masa gidansa wanda shi da iyalansa za su samu su ci. Sayi dukkan wasu buƙatun da kake da ikon saya ka kai gidan. In ka san cewa yayin da ka bashi kuɗin zai je ya ɓalɓantar da su ne, ya lalata su a banza ba tare da ya amfana da su ba, iyalan gidansa sun amfana da su. In kai haka, to babu shakka ka kyautata masa irin abin da Allah yake so ka yi wa mahaifinka. Ya rage kuma shi abin da ya ji a ransa, wannan kuma Allah ba zai kama ka da abin da ba shi kai niyya ba.
To malam, Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraron mu da kallon mu duka duka da wannan muka ga ƙarshen shirin a wannan rana, sai dai kuma za ku iya kuma da sakonnin tambayoyin ku ta cikin wannan shiri ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455 ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Kamar da shehi malamin namu Alprofesor Sheikh Muhammad Sani Umar Jali OON, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda ke bamu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa ta cikin wannan shiri, da dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar shirin, ana sai da Hassan da na kasance tare da ku nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.